Dan yau mace ta ce ma duk duniya kai nake so, ka yadda, ka fi kowa wauta. Wallahi ka fi kowa hauka. A'a, yanzu dai kai take da buƙata, amma ba kai tafi kowa so ba. Yadda zaka gane, a samu wani wanda ya fi ka ko yake daidai da kai, kuma fin naka fa ba wata tsiya bace. Yanzu mace za ka yi mata komai, wani ya zo ya karkata hula haka ya ɗauke ta, ba wani abu, kawai kawai hularsa ce ta karkace. Ai ya fi ka iya karkata hula, shine kawai. Ta zo ta ce ai wane kawai yana da dimple. Dimple fa wani ɗan huda ce a nan kawai, ɗan in kai murmushi kuma tun kai ɗan lotsa kawai da wannan sai mace ce fa. Wannan shine tabbas? Nan ba tabbas ba ne ba. Shi yasa Qahtani al-Andalus ya ce la taqbalanna minan nisa'i mawaddatan fa qulubuhunna sari'atul mailani. Kada dan mace ta ce maka I love you ka rikice ka ɗauka da gaske ne. Campaign din siyasa ne. Yanzun nan kan dare an canja. Yanzun nan kana NNPP da safe, kan dare sai mu ji ka koma PDP. Gangance a lalangero. Wallahi gangan ne, ba gaskiya ba ne ba. Haka da ka yadda da wannan tsarin an rubuta ka, baka ma san ina aka fito ba, baka san inda aka dosa ba. Daka yanzu tana son ka, tana da maslaha da kai, saboda yanzu bata samu wanda ya fi ka ba, ko ta nema ta rasa, yanzu kai ne ka faɗo komar, to yanzu da kai ake yi. Amma ka kiyaye an jima wani ya gifta ka gani, yanzu nan labarin sai ya sha bamba. To kaga ko duk wanda bai da tabbas bai kamata ka rabu da tabbas dan shi ba, bai kamata ka rabu da tabbas dan shi ba. Wannan shine abin da zan gaya maka na gaskiya, kuma bisa ga amana.